Zikatan bayinsa muminai da'iman taduhu bika abati mahabbatihi. Wallahi saboda imani da yi da Allah da kyawawan ayyuka da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa zuciyoyin muminai suke ɗawafin ka'abar ƙaunar shi. Wani ya taɓa tambaya ta, wai ku Malam Mansur, me yasa idan za ku yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku ringa yin shi ƙanana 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 ƙanana, amma da an ce wata rayuwar in ya siya kama sai ku dawo ku cika gari? Ya ce na yadda da kai ne, shi yasa nake tambaya. Allah, me yasa haka? Kuma ku kun ce kuna son annabi, amma annabin nan za ku yi maulidi sai ka ga nan mutum 100, nan mutum 200, nan mutum 300, nan mutum 1000, amma in yes sai ka ga mutane miliyoyi sun taru. Wai me yasa kuke haka? Sai na ce masa haka ne, wannan maulidin da kaga muna yi a cikin Rabiul Awwal na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi a Kano, muna yi a Katsina, muna yi a Sokoto, muna yi a Borno, muna yi a Yola, muna yi a Gombe, muna yi a Zaria, muna yi a Kaduna, muna yi a Enugu, muna yi a Kalaba, muna yi a Port Harcourt, muna yi a ko'ina a duniya. Na ce ka san waye koya mana? Ya ce a. Na ce shi in yas.
Yes, radiyallahu ta'ala anhu warda wa
She mana ma yayi, in kuna so na ku girmama watan Rabiul Awwal dan wata na hani'an li Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li abdal ardin halla abdal mursalin bi abdal yawmin fastabana kamaluhu qad iktira min kulli al-awalim asluhu kama iktira wa iktira li zaka fi'aluhu Muhammadu Mukhtar wa Adamu dinatu Muhammadu yawmal ba'as raqa kisalu Muhammadu nurul khaliq wa huwa Muhammadun azimun azimul khuluqi tamma jalal. Nace masa to shine ya gaya mana cewa idan watan haihuwar annabi ya kama sallallahu alaihi wasallama, saboda shi abin da yake kenan, bai taɓa yin maulidin kanshi ba, ko malaminsa Shehu Tijani bai taɓa yin maulidin Shehu Tijani ba. Ya shigar da Shehu Tijani cikin annabi, shi annabi kawai. Na ce kaga yana da littafi diwani ko? Ya ce. Na ce ka duba diwanin nan, sunan Shehu Tijani ƙwaya ɗaya ne, Annabi sallah, annabi sak, annabin dai. Na ce to in ka ji ana annabi sak, Shehu Ibrahim shine annabi sak. Ba wanda zai iya yin wannan ya ba wannan matsayin haƙƙinsa sai shi. Har akwai inda yake cewa wai zalamtu iza ka battu hubba siwa'i, wallahi na yi zalunci in na yi gogayya da soyayyar wani ba shi ba, ba a zalimi kamar ni. Akwai inda yake tambayar mu wahal ya ta'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil amaytu wal fisku. Wai shin dama soyayya za ta iya rarrafowa ta fada zuciyar musulmi ya so wani ba annabi ba? Na ce kai, ni a wurina duk wanda kaga yana son wani ba annabi ba makaho, da yana gani da annabi zai so. Idan ko yana gani amma ya so wani ba annabi ba to fasiki ne, da mutumin kirki ne annabi zai so. Sai ce to amma fa na san akwai jahilai, akwai wawaye waɗanda za ka iya san annabi ma ba su gane shi kake so ba. Misali, san sharifan iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait, san annabi ne. San sahabbai san annabi ne. San waliyai san annabi ne. Ba kamar yadda ake wannan zamanin ba. Sai ka ga mutum na Allah, wali makusanci irin shi Ibrahim radiyallahu anhu, dan kana son shi sai wani ya zo ya dinga habaice habaice, ai shi annabi san. A ai ka'idar soyayya, Karan masoyinka ma in baka so shi ba, baka ba soyayya haƙƙinta ba. Balle jakin masoyinka?
Yes.
Ballantana masoyin masoyinka? A ai masoyin ma ba zai yadda ba. Yasa shi ce siwa hubbi ahlil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hashasal haqqu wa qaumun qafaw min haji ula isarmadan fa amruhum sidqu wa hubbuhum sidqu.
Yes.
Kamar suwa sai ce fa Maliku wan Numanu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlama al-ufq.
Yes.
Kazaka Abul Abbas Ahmadu sayyidi kazaka al-Junaidu saliku al-ailamu al-kirku fakam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin fa abdun bi nurin minhum yahtadi al-khalqu qad iktabasu min dawi Ahmadu fartaqaw zuraqu nanin fil majd ma fawqaha fawqu.
Yes.
Fa ya rabbi habli hubbahum waqtifa'ahum wa fukka wasaqi wal yazul anni ar-riqu wa an kullihim habli tamamu wirasati wa fi'lin yuhaki fi'lan wa kaza khulqu bi jahi rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Saboda haka Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, Allah da annabi ya so. Kuma Allah tabaraka ta'ala shine ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur Rahman wudda.
Yes.
Ku sani cewa waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, to Ubangiji zai sa ƙaunarsu a cikin zukatan bayi. Ba su suka ce a so su ba, ba su suka ce a bi su ba. Ka lura kullum magana shi Ibrahim aya nasu khallul hazla waqfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, wai shin in tambaye ku, duk mutumin da ya maka hanyar alheri a duniya za ka manta shi? To balle wanda ya haɗa ka da annabi. Ai in baka gode masa ba, baka gode wa Allah. Shine nake gaya ma mai tambayar tawa, na ce to kaga waɗannan maulidai da ake yi gutsul gutsul gutsul, shi ya koya mana. To idan Rajab ya kama watan haihuwar shi, da masu yin maulidi a Kano, da masu yi a Sokoto, da masu yi a Katsina, da masu yi a Borno, da masu yi a Gombe, da masu yi a Enugu, da masu yi a Kalaba, da masu yi a Gashuwa, da masu yi a Azare, da masu yi a Port Harcourt, da masu yi a Zaria, da masu yi a Kaduna, sai mu haɗu a wuri guda sai mu ce Inyas mun gode. Shi ne kawai. Sai ya ce oho, ya ce to ya gaji. Ya ce kawai dalili kenan ya koya mana ƙaunar annabi, muna taruwa saboda shi, tun da shi kuma an haife shi sai mu taru. Sai ka ji an ce Inyas mun gode, sai a watsi.
Yes.
Ya ce saboda Allah sai mutum ya taso tun daga Enugu ya zo Kano kawai ya ce Inyas mun gode. Ce ƙwarai haka muke.
Yes.
Ya ce a gaishe ku.
Yes.
Na ce mun gode.
Yes.
To abinda mutane ba su sani ba shine irin ƙaunar da ake shi Ibrahim ba mutum ba ne yake sawa a mai. Ka je ka koma cikin hadisin Muslim wanda Abi Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara mar yadda.
Amin.
Za ka ji a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza ahabba abdan da'a Jibril alayhi salam fa yaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ya kai Jibrilu, inni uhibbu fulanan, ni ina son bawa na wani, fa ahibba, kai ma ka so shi. Inni uhibbu fulanan fa ahibba, kai ma so shi. Sai mala'ika Jibril ya ce ya Ubangiji ni ma ina son shi. Sai ce je ka ga yawa Mika'ilu, ga yawa Israfilu, ga yawa Azra'ilu cewa ni ina son wani. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yunadi fis sama'i inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ya ku mala'iku ku sani Allah yana son bawan sawana da ke ƙasa duk ku so shi. Sai mala'iku duka su ce mu ma muna son shi. Summa yudau lahul qabulu fil ardi.
To daga nan sai a sako ƙasa, sai a sa mai karbuwa a cikin zukatan bayi. To wannan shine dalilin soyayya. Akwai wata riwaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah idza arada an yaj'ala abdan lil khilafati ahlan. Idan Allah tabaraka ta'ala yana so ya sanya bawa ya zama khalifan shi, ba mutane ba ne za su naɗa shi. Akwai khalifancin da ake naɗawa, akwai khalifancin da Allah ne ke naɗawa. To idan Allah yana so ka zama khalifa daga cikin khalifofinsa waɗanda shi ya naɗa, masaha yadahu ala jabhatihi, sai Allah ya shafi goshinka kawai. Yana shafan goshin ka zama halifa. Sai dai kaga ana binka kana lafiya lafiya, Allah ce ni nace su bi ka, ni ne nace su bi ka. Wannan shafan shi ake kira al-iznu min al-hadrati. In Allah ya shafi goshin bawa dole a bi shi. To shi Ibrahim Allah ya shafi goshin shi. Kuma zan gaya muku aƙidar shi, saboda ana ƙirƙirar abubuwa don a ɓata mishi faida, don a ɓata mishi harka, don a ɓata mishi jama'a. Wallahi siyasa ce. A ce wai ga wasu mabiyansa ba sa sallah, ga wasu mabiyansa suna shan giya, ga wasu mabiyansa suna zina, ga wasu mabiyansa ba sa karatu, sun ce wai karatu hijabi. Shi Ibrahim bai da hannu a cikin wannan. Bari ku ji abin da ya ce. Yana cewa wai raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atakhallafu. Raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atakhallafu dalili kitabullahi wal baitu qiblati nasumu wa bil baitil harami nudawifu nusalli sujudan raki'ina wa innana ala za darajna dahra la nata'assafu wa lasna nubali bis-sabil fala nara siwa khaliqil akwani yu'di wa yuthifu wa nazkuru maulana al-jalili ta'arrudan li'alaihi shukran wala nata'assafu yamutu bi ghaizi man yajizu fa innahu liwaddini ya'lu sarmadan wa yurafrifu. Fa ya rabbi fasluk bi sirata Muhammad wa sahabi wa auladi wa man yatahannaf. Wallahi waɗannan baitukan kawai sun isa su gama da duk wata ƙazanta da za a kawo fai.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. أنا رضيت بربي والحنيفة مسلكي إمامي رسول الله لا أتخلف. الله الله لا إله إلا الله، الله لا الله والبيت قبلتي نصوم وبالبيت الحرام نطوف. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله نصلي سجود الراكعين وإننا على ذا درجنا الدار لا أتأسف ولسنا نبالي بالصليب فلا نرى سوى خالق الأكوان يؤتي ويتحف. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله ونذكر مولانا الجليل تعرضا لآلائه شكرا ولا نتقشف. يموت بغيظ من ينقذه فإنه لوالدين يعلو سرمدا ويرفرف. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله فيا ربي فاسلك بي صراط محمد وسامي وأولادي ومن يتحلق وتغفر لي والوالدين وهب لنا دخول جنان الله نخاف ونصف. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله وهب لي مرادي في إمامة دين من نفى ما سوى الإسلام في الكون يعرف. مولاي هذا الشيء والعيب زائد وهذا لعيب أنا ذاك يخفف. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله وإن دام هذا العيب والشيب هكذا سأقلع شيبي مثل غيري وأنت. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله كما قد أقدم بالأمائم بابها على أن علم الله لا يتوقف. صلاة وتسليم الله على خير هاشم وآله وصحبه أرشدونا وسقفوا. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله كما قد أغذي بالأمائم بابا على أن علم الله لا يتوقف. صلاة وتسليم الله على خير هاشم وآله وصحبه يشهدون وسقفوا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah. Da za a ce ga mabiyin shi Ibrahim baya sallah, radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi, ko kuma ga mabiyin shi Ibrahim yana saba wa Allah da ganga, ko kuma ga almajirin shi Ibrahim baya karatu. Ai umurni ne. Ko mai goron faila me ya ce sifan yan faila? In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri, salati suna jerantuwa kujiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen. Bayan macewarsa shekaru tili kujiya, aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Abin da yake cewa ya ce ni na yarda da Ubangiji na, addinin musulunci kuma shine hanyata, jagora na akan hanyar shine Rasulullahi, ba zan taɓa juyawa ba. Hujjata a cikin wannan addini shine Alkur'ani, alƙiblata ita ce Ka'aba. Sannan duk watan Ramadana muna yin azumi, muna kewaye ɗakin Allah idan mun je harami, muna yin sallah, muna sujada, muna ruku'u. Mu ɗin nan da kake gani yan faila ala za darajina da akan haka muke tafiya a koda yaushe, ko ba za mu taɓa canzawa ba. To za ka ga mafi yawancin irin yara-yaran nan da ake turowa, ka san abin ya kasu uku ne. A cikinsu akwai jahilai, a cikinsu akwai munafukai, a cikinsu akwai maguzawa. Abin da ya sa ba za a gane wannan ba, hassadar da take yawo tsakanin juna. Wallahi da ba hassada ba wuyan gane. To amma kowa so yake ga wani mai aibi ya ce ai su wane ne. Shi yasa waɗanda suka turo wannan kwangilar tasu suke samun nasara. Har na sha faɗi na ce inda zai yiwu muƙaddamai su dinga zama suna tattaunawa. Duk inda aka ga irin wannan ƙurar, kar a zauna a dinga surutu sai an zo wurin majalisi a yi ta habaice habaice. A duk wanda aka ga yana da almajiri ɗaya, biyu, uku suna bin shi, to a shirya zama a nemo kowa. Sai a yi a samu manya wanda za su zauna, wanda dole a girmama su, suna wurin. Sai su ce to mun kira ku ne ba don mu tozarta ku ba, muna so kowannen ku ya ba mu ijazarsa, ya gaya mana wa ya ƙaddamar da shi. A san kowa, kowace zawiya mai jagorantar zawiyan almajirin waye, sannan ina ijazarsa. Bayan nan su muƙaddamai su bincike shi, shin in ma yana da ijazar abin da ake jagorancin akai yana da ilimin saninsa. To sannan sai a ɗauko abubuwan da ke faruwa a zawiyar na irin waɗannan yara-yaran masu wannan abu, sai a ce to ga abubuwan da ke faruwa, me za ka ce? Da sanin ka ake yi ko ba da sanin ka ba? Daga nan mukaddamai za su san junansu, daga nan soyayya zai kullu, daga nan wallahi waɗanda suke da irin wannan aƙidar ma in an kira ba za su iya zuwa wurin ba, saboda sun san abin da zai faru. To amma sai a zauna a yi ta magana kamar ana ma ƙara musu himma ne.
Za ka gansu a Facebook, ba za a taɓa yin wani taro na faila ka gansu ba. In kana kallon su a Facebook, da ka kalle su ka ga maguzawa. Kaga mutum baki kirin ya tara gashi ya sa cross a wuya, ga hoton Shehu. To matsalar da an gani sai kawai a ce ai mutanen suwa ne haka kawai. Kuma majoratin waɗanda suke yin wa'azi akan irin waɗannan abubuwan su kuma faila bata dame su ba. Waɗanda ake so a riƙa yaɓa wa maka su ne suka damu da faila. To yanzu wanda faila bata dame shi ba ya zargi wanda faila ta dame shi. In aka waye gari an yi damejin wanda faila ta dama, shi kuma wanda ya janyo aka yi damejin shi kuma abin bai dame shi ba, ya za a yi? Ya za a yi kenan? Misali muƙaddami ne ko malami ne ya zo yana tawazi, amma shi bai da zawiya, bai da almajiri, bai da kowa, ba abin da ya dame shi da faila, ko ya ɗauko littafin shi ya karanta babu, amma kullum yana zargin masu kira zuwa ga faila. Da ya je ya ga irin waɗannan masu da'awar hakika hakika nan sai ce ai suwa ne, sai kuma aka goya masa baya aka yadda har ya je ya yaƙi waɗancan, aka waye gari ba su, shi kuma bai da zawiya. To yaya? Saboda haka dole sai an yi hattara. Sai shi Ibrahim ya ce walasna nubali bisalibi. Me ya haɗa mu da cross? Kaga tun a wancan lokacin fa. Me ya haɗa mu da cross? Mu ba ma ganin wani in ba mahaliccin halitta ba. Mai cewa Allah uku ne kuma me ya haɗa mu da shi? To da yawa yaran nan zaka ga cross a wuyansu. Kuma turo su ake. In suka zo yara ƙanana suke ja, jahilai wanda ba su yi karatu ba, sai su koya musu. Shi kenan sai kaga yaro ya daina karatu, yaro ya daina sallah, yaro ya koma shashanci. Saboda haka sai ku yi hankali, ku ne matasa. Bari in karanta muku ƙarshen wata wasiƙa tashi. Farkonta kawai zan karanta. Wannan wasiƙar ita ce wasiyarsa ta cewa in ya rasu. Don wani yana iya cewa ai baitukan ma ai da daɗewa yi su. Wannan ita ce wasiƙar da ya rubuta da zai wafati. Kamun wafatin shi. Duk abin da yake so almajiransa su zama da gidansa da 'ya'yansa da halifofinsa duka ya rubuta. Bari ku ji abin da ya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu ala nabiyil karim, tsiran Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah wahdahu la sharika lahu. Shi kadai ne bai da abokin tarayya, wahidan fi zatihi, shi kadai ne cikin zatinsa, wa sifatihi, shi kadai ne cikin sifofinsa, wa af'alihi, Allah shi kadai ne a cikin ayyukansa. Wallahu ahad. Allah shi kadai ne. Allahu samad. Allah shine abun nufi da buƙatar bayi, lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani ɗaya daga cikin halitta bai zama kini gare shi ba. To kaga a nan in ka kalli wannan magana sai a ce a masu tarbiyya suna cewa komai Allah, suna cewa kowa Allah, suna mafi yawanci da a ce zai yi duk malamin da aka ga yana da awar ɗariƙa yana kishin faila sai aka ja farta wannan an tabbatar bai tarbiyya ba, sai a maza a kira shi kan mukaddamai su ƙyale shi, sai a ce wa da su su waye suke cewa kowa Allah? Eh ha mu ma ji muka yi, ka ji magana ka yaɗa kuma malami in ko ce suwa ne sai a ce to a kira suwa nan, a kira shi, gaya mana me suke cewa suke kowa Allah ne, komai ku ne kuke cewa komai Allah ne? To sai a ji kan magana ta yadda za a yi wa tufka hanci. Amma ba haka ba za a yi ta rabuwa, kawunan mutane zai ta rabuwa, manyan mu su ta karewa, mu kuma kawunan mu sun rabu. Duk sanda kai ya rabu ƙarfi ya tafi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai ya ce wa anna sayyidina Muhammad bin Abdullahi abduhu wa rasuluhu. Na shaida na tabbatar cewa shugaban mu annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Arsalahu bil haqqi bashiran wa nazira. Allah ya aiko shi da gaskiya, yana mai albishir, yana mai gargaɗi, bai ne dai sa'a har zuwa tashin alkiyama. Arsalahu bil huda, Allah ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, Liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun, dan ya bayyana da shi akan sauran addinai baki ɗaya, ko da maguzawa ba sa so suna ki. Khatimul anbiya wal mursalin shine cikamakin annaba da manzanni. Sai ya ce wa amantu billahi, kuma ni Barhama Abdullahi na yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, na yi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, ni na yi imani da littattafansa, wa rusulihi, na yi imani da manzanninsa, kuma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mu ba ma bambancewa, ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Sai ce ila akhir ma tadammana khatimatu suratul baqara. Tun daga nan har zuwa ƙarshen suratul baqara duk abin da ka gani ni na imani da shi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran ila yawmiddin. To wannan shine abin da nake so in karanta. Kuma abin da ya faɗa a cikin wasiƙar sai ya ce fa in ana mutu ko mitu, idan ni Allah ya karɓi raina, fala baqi illallah, babu wanzacce sai Allah. Fallahu khalifati fi iyali, Allah shine khalifa ta a cikin iyalaina. Wal waladul barru al khadimul arda al allamatu sayyidi Ali Sisi yar'a iyali fa huwa shaykhu auladi wa ashabi wa khalifati ba'da Allah fihim. Sannan bayan wannan in ka shiga diwani duk zaka gane aqidar Shehu radiyallahu yana cewa raditu bihi dula zamani wa dinihi wa rabbi ilahi kad raditu bihi rabba. Wai na yadda da Ubangiji na matuƙar zamani, kuma na yadda da addininsa, na yadda da manzan Allah kai, kuma na yadda da addinin da ya zo da shi, sannan Ubangiji na na yadda da shi, shi kaɗai ne abin bauta. To sannan mu dawo ɓangaren cewa wai faila ana yin tarbiyya ba a yin sallah. Waye mai faila? Waye zo da ita? Wai mai ma'anin faila? Alkhairul kasiru wal madadul gaziru shine faila. Wato tallafi mai gwaɓi da Allah ya ba musulunci, tallafi mai gwaɓi da Allah ya ba imani, tallafi mai gwaɓi da Allah ya ba ihsani. Da shari'a da ɗariƙa da faida suna samun madadi daga tallafin faida. Bi faidi yanalu din raf'a liwa'i, bi faidi yanalu dinu raf'a liwa'i. Da faida ta ne addini yake samun damar ɗagawar tuta. To bari ku ji abin da ya ce a wata wasiƙa, sai yana gaya mana mu 'yan faida. Ya ce inna salata abdalu amalin yuta'abbadu bihi. Duk mabiyina masoyina ya sani sallah ita ce mafificiyar abinda wato aikin da ake bautawa Allah da shi. Lizalika iktara hal mala'ikatu, saboda haka ne mala'iku suka zaɓi sallah ita ce aikinsu. Wa kullul anbiya'i qasallu, kai ku sani ba mu ba, ba waliyai ba, dukkan annabawa sun yi sallah. Ibrahim kana yusalli, wa Nuhun kana yusalli, wa Musa kana yusalli, wa Isa ibn Maryam kana yusalli, wa Muhammad ibn Abdullah khairu khalqillahi kana yusalli. Fa alaykum bis salah wa yakfikum fakhran an tusallu ma'a haula. To me ya hada shi da wannan abin da ake cewa? Ni na gani da a zauna a dinga kawo maganganun hakika, yan hakika in ba habaici ake so a yi ba a zage wasu, a dinga ɗauko irin wannan maganganun a dinga karanta wa duniya. Wallahi yan hakikan da kansu za su gudu su ja baya. Ha, mutum ne jahili ya ɗauko maguzanci da kafirci ya shigo da shi shine addini, sai ka zo kana zagin shi cewa zai hassada kake mai, sai mabiyansa su ƙara bin shi. Amma sai kai kamar baka san shi ba ma, kana ta kawo Shehu Tijjani ya ce kaza, Shehu Ibrahim ya ce kaza, da kansu mabiyan na za su yi, a dama Shehu Ibrahim to ya kuma shi shehi yake cewa kaza. Ƙarshe ma idan ya sa su su sha wiwi sai ya ce to a mai duka, a mai duka, kaga an yi maganin shi. To amma rashin karanta asalin ayyukan faila din shi ya janyo har maƙiyan mu suke maganganu. Sai a zagi annabi sai a ce yan faila, sai a zagi Allah sai a ce yan faila, sai a aikata wani mugun alfasha sai a ce wa yan faila. Yau ya ce to ku sani Annabawa suna sallah. Annabi Ibrahim ya yi sallah, Annabi Nuhu ya yi sallah, Annabi Musa ya yi sallah, Annabi Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam duk sun yi sallah. Yace kai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi, fiyayyen halittar Allah, shi ma yana sallah. Yace to ina yi muku wasiya almajirai na, ku dinga yin sallah. Ya ishe ku alfahari a ce kuna yin sallah tare da waɗannan annabawa. A wasu baitukansa kuma sai na cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na qabu sabila sumaidai, wa nunfiqu la nubqi, nuridu siradahu nahujju ka hajjil Hashimi al-mutabbai, nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-amru wal khalqu al-azim tamannu. To sai Shehu ya ce faman ta'ammada tarkus salati, duk mutumin da ya ce wai yana bin mu ya bar sallah da gangan, ba rashin lafiya ba, ba cuta ba, ba wani lalura ba, faqad kharaja min ad-din bil kulliya. Ina gaya muku ya bar addini kwata-kwata, ba abin da ya haɗa mu da shi, ba abin da ya haɗa shi da ɗariƙan mu, ba abin da ya haɗa shi da failan mu, ba ruwan Shehu Tijjani da shi, ni ma ba ruwana da shi. Ya ce in ba ku manta ba, an tambayi yan wuta, ma salaka kun fi saƙar, wai ku yan wuta ne ya shigar da ku wutar saƙara, me suka ce? Lam qalu lam naku minal musallin wa lam naku nudimul miskin. Sallah ce ba ma yi, shine kawai ya kai su wuta. Shine shi ya ce to ku sani fa li kulli jam'in shi'arun wa shi'arul muslimina as-salah. Kowace ƙungiya tana da shi'ari, shi'arin musulmi shine sallah. Kowace ƙungiya tana da wani alama ko wani logo ko wani tambari, to alamar musulunci shine sallah. In ba sallah ba musulunci. Sai ya ce Allah Allah Allah, wala budda min ta'allumi ilmin fara'id. Ya ce ina haɗa ku da Allah almajirai, ina haɗa ku da Allah. Kamar dai ka ce dan Allah dan annabi, almajirai na ba makawa kowannen ku ya je nemi ilimin sanin farilla tun daga qawaidi, ishmawi, akhdari, izziya, risala, muktasar, Muwatta Malik zuwa abin da ya samu. Karkare na komai daga cikin sha'anin addini. Shehu radiyallahu anhu ya ce wa ma za da fahuwa khairu, ka nemi ilimin sanin farilla, abin da ya karu kuma wannan alheri ne, ba komai, ba zan hana ka ba, amma dai ka nemi sanin ilimin farilla farko. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoro wata rana da take zuwa wadda za ku koma ga Allah cikinta, za a sakanta wa kowace rai abin da ta aikata. Ba ruwana a ciki.
Allah.
Sai Shehu ya ce wa alaikum bil ijtima'i lil wazifa. Sannan bayan maganan sallah ine muku wasiya almajirai, ku dinga haɗuwa don yin wazifa. Ku dinga haɗuwa don yin wazifa. Amma ma'asharar rijali lan nisa'i, zallan maza, ku dinga haɗuwa kuna yin wazifa banda mata. Mata su koma, in kuna da masallaci babba to ku raba shi biyu, mata su zauna a can masallacinsu, ko kuma ku zauna a masallacin ku. Amma kar a haɗu. Yanzu idan kana kallon Facebook ko kwanaki can an nuna mun nace Allah sarki, da ƴan uwanmu ƴan faila suna gane irin wannan. Yanzu sai a yi ta posting group group, da an zo wurin maulidi ko wani sai kawai kaga wani Ustaz ya miƙe yana zage zage yan haƙiƙa. An rina ku. Kawai sai wasu mutane maƙiyan ku sai kawai su haɗa waɗansu jahilai da wawaye da maguza, sai a yi wani abu irin naku, sai a yi posting, sai ku ruɗe ku ta zagin juna. Wanda kamata ya da an ga abu irin wannan a yi maza a zauna a tattauna, wai wannan abin daga ina ne, wace ƙasa ce, wani gari ne, wasu jama'a ne, a san su ma farko tukun. Amma ba wannan. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce wa man akhadha bima amartuhu bihi fa huwa fi damani hayyan wa maitan wala khawfa alayhi wala huzna. Duk mutumin da ya riko da abin da na faɗa a nan to yana cikin lamuni na, yana da rai ko ya mutu. Wallahi duk matsalar da ta faru ni zan shiga, zan tsaya.
Amma matuƙar ba kai wannan ba, ba abin da ya haɗa mu. Kuma duk mutumin da ya yarda da wannan abin da na faɗa, na lamunce masa ba zai ji tsoro ba a rayuwarsa ta duniya, sannan ba zai baƙin ciki ba in ya mutu. Saboda haka mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai irin wannan wasiya, domin ko shine mujaddadin mutanen zamaninsa. Shi shehu shugaban malamai kuma shugaban waliyai, kuma ma'abocin ɗabi'u ne kyawawa, ma'abocin sannai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi tasrifi mulkiyai da malakutiyai. Ta yaya Allah ba zai bashi tasrifi almulkiya da malakutiya ba, alhali shine khalifan Shehu Tijjani? Da kansa ma yana faɗi shi yake ɗauke da asirin walittaka Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba mai iya ɗaukan kayansa. Akwai wata mata da suka haɗa zamani ɗaya, waliya ce. Kun san idan ka ce mutum gausi, kar ka ɗauka ko zama yake a dinga tara mai hadiya kamar yadda mutane suke zato, ai ta mai noma. Ai a idan masifa ta taho daga al'arshi, in ta kai 100, shi zai ɗauki 99, ɗaya za a raba wa halitta. Duk wata masifa da take samun halitta shi ke karɓar ta, sai ya zuke ya tace yadda halitta za ta iya ɗauka, sannan sai ya watsa musu.
ياسي أنت باب الخير، الله آتنا بالخير، الخير هذا، الخير هذا برهام. ياسي قولي قولي ياسي قولي برهام. يا سيدي سلام عليك، نزلت بسلام مبجل يا قائد الورى، يا راحة الورى برهام. ياسي قوله ياسي قوله برهام. الله غوث الزمان أنت وحيد، نور الأبصار أنت البصير، لك الحمد سرمدا، لك الحمد سرمدا برهام. ياسي قوله ياسي قوله برهام. الله يتفيد الناس ياسي أجل تجاني تجاني تاتي عليك ذا فيض ما زلت أنت تجاني تجاني كتب الزمان ذا فرد فرد شمس الشموس برهام برهام فيكم بباره يسقي بمائه برهام. ياسي قوله ياسي قوله برهام. الله برهام أنت باب الخير، الله آتنا بالخير، الخير هذا برهام، الخير هذا برهام. ياسي قوله ياسي قوله برهام. الأمر كله منك إليك، ما عرفته إليك شيخ الأمر كله منك إليك، شيخ الأمر كله منك إليك، شيخ والحق معرفته إليك، فطوبى لمن أتى برهام، طوبى لمن أتى برهام. إياس قوله إياس قوله برهام. برهام سيدي وإمامي، برهام مركز الأسرار، إياس قوله قوله برهام. يا غاية لكل سعيد، يا راحة لكل شهيد، أنت المبارز برهام، أنت المبارز برهام. إياسي قوله، إياسي قوله برهام. يا برهام، يا برهام، إياسي، إياسي، الله يا برهام، يا برهام، إياسي، إياسي، الله يا برهام، شيخ برهام، يا برهام، إياسي، إياسي، الله منك الكل، شيخ برهام منك الكل، إياسي، إياسي، الله إليك الكل، شيخ برهام إليك الكل، إياسي، إياسي، فيك الكل، شيخ برهام فيك الكل، إياسي، إياسي، إياسي قوله، قوله، إياسي قوله مرحبا، إياسي قوله، إياسي قوله برهام.
Cikin ɗari. Wani zai zo ya ce maka ai shi musulunci kawai ai musulunci, manzo Allah bai zo da komai ba sai shari'a. Ka ce masa bai karanta mala'ikan salatin, bai karanta hadisin mala'ika Jibrilu ba, wanda Jibrilu ya zo ya tambaya, sai na Umar ya rawaito shi. Akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Bayan an kare kuma annabi ya ce ya Umaru atadriman man sa'il? Ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. A nan za ka gane ashe addinin al-islam wal iman wal ihsan, musulunci, imani, ihsan shine addini. To ilimin musulunci shine shari'a, ilimin imani shine ɗariƙa, ilimin ihsani shine haƙiƙa. Malaman musulunci su ne al'ulama'u, malaman imani su ne alhukama'u, malaman ihsani su ne alkubara'u. To wani kuma in ya shiga ɗariƙa sai ya ce maka wai Shehu Tijjani bai zo da komai ba sai ɗariƙa, istighfari, salati, la ilaha illallah, kalamu haqqin urida bil batil. Gaskiya ne. In ya gama duk ka bashi ya gama ya wace ya wace sai ya dawo tsaf, sai ka ce faila askaru. Akwai waɗansu hikimomi da waɗansu dabaru da ake so a dinga jefawa cikin yan ɗariƙa. Yana da kyau hankalinku ya dawo jikin duk mutum da zai ce ai ɗariƙa ba komai ciki, istighfari sai salati sai la ilaha, wallahi gaskiya ne. Na faɗa ba tun yau ba, na ce duk mutumin da baya sallah ba musulmi, duk mutumin da baya wazifa ba ɗan ɗariƙa ba, duk mutumin da bai azkaru tarbiyyah ba ba ɗan faila ba. Sapota ba zai kori wanda yake a player ba. Kai ɗan kallo kawai mutum ana buga ball a stadium, kawai ka gama ihun ka sai ka a cire wancan, a cire.
Yes.
To in an cire kai za ka zo ka buga a wuri. Saboda haka mu lura, wallahi dariƙa ba komai sai istighfari da salati da la ilaha illallah. Amma faila yau Tijani yayi magananta a cikin Ifadatul Ahmadiyya li muridus sa'adatul abadiyya. Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya ce ta'ati faidatun ala ashabi wa yadkhuluna an-nasa fi tariqatina afwajan afwajan. Ta'ati hadhihi al-faida wan nasu fi gayati ma yakununa alayhi min ad-diq wash-shidda. Faida za ta bayyana a hannun sahabbai. Washi Ibrahim shi kadai shine sahabban Shehu Tijani, shi kadai ba. Ka san a hadisi annabi ya ce kullu saidi fi jawfil fara, dukkan abun farauta yana cikin bauna. To.
Daular Tijjaniya shi Ibrahim.
Yes. Radiyallahu ta'ala anhu.
In ka same shi ka kama kowa. In shi Ibrahim ya samu, to sai yi Ali Harazimi yana ciki, Ali Tamasini yana ciki, Muhammad Gali yana ciki, Muhammad Al-Hafiz Al-Alawi yana ciki, Muhammad Al-Arabi Damrawi yana ciki, Umar Al-Futi yana ciki, kai kowa ma yana ciki. Sai ya ce idan wannan faila ta zo, mutane za su riƙa shiga ɗariƙan mu tawaga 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 tawaga. Amma wannan faila ba za ta zo ba sai mutane sun kasance a cikin tsanani da kunci, tsananin talauci, tsananin jahilci, tsananin hijabi da masifu da yaƙe-yaƙe. Sannan sai faila ta sawo kai duniya. Shi yasa kamar an tambaye shi Ibrahim aka ce to wai kai wannan failar taka me hikimar Allah da ya bayyana da ita? Sai ya ce wal hikimatu fi zuhuri hadhihi al-faidatu fi hadha az-zaman al-fasid du'fu al-iman fi qulubin nas wa kasratu al-firaq ad-dallati wal mudilla wa hadhihi al-umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al-ma'arif wal haqa'iq kay yarji'u li asli fitrati al-iman. Yace hikiman da yasa Allah ya bayyana da faila a wannan zamani ɓatacce shine raunin imani. Imani ya yi rauni, Yahudawa sun lalata jama'a. Da wuya ka ga mutum, wallahi ko ɗan boko ko ba ɗan boko ba, ka ga baya hidimta wa Yahudawa, ko a gidansa ko a ɗakinsa ko a wani wuri. Duk duniya kusan yanzu mutane sun zama hadiman Yahudawa, aiki kawai ake musu, suna kwance a kan gadajensu. To wannan abin da zai faru shine Allah shi kuma ya bayyana da faila. Da kuma sababbin ƙungiyoyi ɓatattu masu ɓatarwa. Idan ka kalli ƙungiyoyin da suka fito a wannan zamanin, ka ƙaddara babu faila, sai irin wannan ƙungiyoyin suka bayyana, wallahi za su rushe musulunci ne gaba ɗaya su wuce. To faila ita ce take a takin ɗinsu. Shi yasa Allah ya kwararo musu ilimin ma'arifa da ilimin haƙiƙa. To da Yahuda suka gane cewa ma'arifa, sanin Allah da haƙiƙa, kaɗaita Allah, shine ainihin faidar da ta riƙe tijaniyar da ta riƙe ƙashin gadon bayan musulunci, ya za su yi su karya? Kawai sai aka shirya yara su daina sallah, ai faila, ai komai Allah, kowa Allah. Maimakon mutane su zauna a tsaya a nutsu a kalli abin da kyau, a zauna a tattauna a san yadda za a tara abu, kawai sai a dinga yaɗawa. Sai kawai mutum ya zo majalisi yana zaune, ai haka ma akwai wani ma wani ya zo sallah ya yi kaza, wani ma haka ya ce, a dinga faɗin sabo ana gaya wa mutane wai da sunan yan faila. Da rasa menene wannan. Ni dai na faɗa na ce duk mutumin da kaga ya fito yana faɗin wani abu na ƙazanta a cikin faila, to agola ne, ba ɗan faila ba. Wallahi ɗan gida ba zai faɗi aibin gidansu ba, sai dai ɗan riƙo. Shi ɗan riƙo ba ruwan shi, kawai zai faɗa kawai kuna da labarin abin da ke faruwa a gidanmu, wallahi kaza akan kuce ne ga mu. Amma ɗan gidan zai faɗa? Baƙin ciki zai dinga ji in yaji, saboda martabar ubansu bai so a faɗi abin da zai ɓata sunan babansu. Amma kawai za a zauna ana dariya ita faɗin maganganu maganganu, kuma wani abin ƙarya ne. Wallahi da yawa na kalli ustazan sukan tsara magana su dan ai dariya, kawai sai su faɗe ta, sai a ta iyo ana shewa ai yan hakika sun yi kaza. So shi Ibrahim da kansa yana faɗi yana cewa ita dai faida amruha qa'imun billah la yumsikuha ahad wa la yuqifuha ahad wa la yahbisuha shay'un la budda min an tamtaddu ala al-basida haisu kanat at-tijaniyya. Faida lamarinta a tsaye yake da Allah, ba wani ɗaya da ya isa ya tare ta, ba wani ɗaya da ya isa ya riƙe ta, babu wani sharri ko kaidi ko makirci da zai iya rufe ta. Dole duk inda ɗariƙa ta je sai faila ta je. To kuma yana faɗa da kansa radiyallahu anhu cewa shine wanda ya ɗauki asirin wilaya Shehu Tijjani. Akwai baitukansa da yake cewa wai wa isu sadri samma bil askari limla wa qad muli'a bil anwari Wa bil haqa'iqi wa bil ma'arifi wa sirri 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 wal awarifi. Hamaltu sirra khatimal wilaya, jama'atu bayna zawqi wad diraya.
Mike, Mike.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
ناديت سمع بالبسم الأعظم.
مولانا.
تقربا هدية وكلامي.
مولانا.
وليس صدري سمى بالأذكار.
مولانا.
إلا وقد ملا بالأنوار.
مولانا.
وليس صدري سمى بالأذكار.
مولانا.
إلا وقد ملا بالأنوار. مولانا.
لا
Muhammadu. Bayan hakika kawai sai ka ɓoye kanka, kai ustazu ne, saliki ne, kai ba majazubi ba ne, kana cikin wanda aka kora. Ba su biyu ne, ba ni ba su, ina ɗayan ya je? Na ce ga ina a zaune. Wallahi aka yi musu musu. Sai ku dinga mai da shehu abun wasa ka in kana so ka zagi wasu kawai sai ka ɗauko wasiƙa shi bayan baka san shi ba, baka san maganar shi ba. Mutum biyu ya ce ba ni ba su, kuma ba a bakin komai suke ba a cikin dariƙa, komai za su faɗa. Majazubin da bai suluki ba da salikin da bai jazaba ba. Na ce kai kayi jazaba ne. Saboda haka Shehu ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa sumu ramadana, ku azumci watan ramadana, wa hajjul baita, ku dinga hajjantar ɗakin Allah, man istata ilayhi sabila, duk wanda ya sami ikon zuwa Makka ya je ya sauke farali, wa tasaddaqu bil mali, ku dinga sarƙa da dukiyar ku liwaji Allah, dan zatin Allah ta'ala, wa alaikum bil iksari min salatil fatihi lima ughliq, ina muku wasiya ku dinga yawaita salatul fatihi lima ughliq, wa alaikum bi katmil asrari qawlan wa fi'lan, ku dinga ɓoye asraran Ubangiji zance da aiki, wa da u an kuma tajahur bi kalami ahli al-haqaiqi, ku daina bayyanar da maganganun yan hakika. To a nan ma da ya zo nan wurin sai ya ce wa yan hakika mashayan nan, saboda bai san asalin maganar ba. Wa da u an kuma tajahur bi kalami ahli al-haqaiq, sai ya ɗauka waɗannan yaran bai san sabon manzo Allah ba. Manyan kudubai ake magana, wanda suke magana da haske wanda kwakwalwar mutane ba za ta kama ba. Annabi ya wasu na Ali wasiya, ya Ali kallimin nasu ala qadri qulihim, har yana cewa inna baina jambayya ilman law qultu la azaltum haza an hazi. Shine maganar hakika. Ina da wani ilimi da yake tokare min ƙirji, wallahi da zan furta ku sahabbai da kun ɗauke wannan akan wannan. Ya ke kira hakika, amma ba shan giya ba. Wannan lalata sunansa da zina, fasikanci kenan. Amma hakika shine ilimin da Abi Huraira yake cewa akhastu min Rasulillahi jarabai ilmin, na karɓi burgani biyu na ilimi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ilmun basastuhu lakum wa ilmun ma basastuhu lakum, falau basastuhu lakum laqata'tum minni hadha al-bal'u. Saboda haka a dinga ɓoye wannan. Wasu kusura da mustaqima, ku bi tafarki mai kakke madaidaici. Wa tilka shahawati dagutu, irin waɗannan abubuwan da ake yi na son zuciya a yanzu, Shehu ya ce kamar gunki ne kuke bauta mata. Duk abin da kaga ya kawo fitina tsakanin yan faida ana ta yi ɗin nan, wallahi dagutu ne kawai, amma ba faida ba ne, ba dariƙa ba ne, ba Allah ba ne. Shehu ya ce ku bar wannan. Ta'buduna da kuke bauta mata ba da da'awar imani, bayan kun yi da'awar imani. Wa man yakfur bid dagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusta lam fisama laha wallahu samiun alim. Wa arju min Allah, ina roƙon Allah, an tatalaqahu minkum qulubun sabiyatun wa azanun wa'iya, zukata tsarkaka da kunnuwa masu jin wa'azi masu kiyayewa su karɓe ta hannu biyu. Wallahu yahdina wa yahdikum wassalam. Wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani bi madinati Kaula, arasa Allah min kulli ba'sin wa busin, amin. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samad, wa ummu gisan lana wahidul ahad, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammad al-Tahir al-Ansari Ahmad, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali ashabi sanad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatun maulidi sai ga dan uwa mai girma sai dai Malam Muhammad Nazir Ahmad ya shigo wannan mazauni, wanda mahaifinsa shi ma yana daga cikin manyan aminan baban namu da ke zaune, babanmu Alhaji Sani Usman, shi ma Allah ya kara masa rahama, shine Alhaji Ahmadu Musa.
Da kuma Malam Ibrahim Yaro shi ma ya shigo. A za mu mai da abin magana hannun shi baban namu domin ya sa mana albarka, ya mana addu'a kuma ya gaya mana abin da zai amfani. Sun yi mutanen Gini Conakry, sun yi mutanen Ghana, sun yi Sierra Leone, sun yi har zuwansa Sierra Leone. Akwai wanda sun yi ru'ya da Annabi sai gashi, akwai wanda sun yi ru'ya da Shehu Tijani sai gashi. Har yana fada a waɗansu baitukansa yana cewa bushirtu fiha bi mara'iya atat fi nasaƙin jaisha humumi shattatat ra'a sharifu salihu taqiyu ja al-imam al-khatim al-wali wa qad ra'a shaykhun bi anna nura amma al-basidata ata mansura summa ra'a bi janbihi zaljani sahibahu wajharatan ra'ani wa ba'da za sami'a sautan qala li bika yaqumu ad-din haqqan ya wali.
بشرت بك بمراكيات
مولانا،
بشرت بك بمراكيات
مولانا،
براسك جيش وبمي شتتت مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
بشرت بك بمراكيات
مولانا،
براسك جيش هموم شتتت
مولانا،
رأى شريف صالح التقي
مولانا،
جاء الإمام القاتم الولي
مولانا،
وقد رأى شيخ بأن نورا أما البسيطة منصورا مولانا.
مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا.
ثم رأى بجنبه ذا الجاني صاحبه وجارة رآني وبعد ذا سمع صوتا قال لي بك يقوم الدين حقا يا ولي وقد رأى شخص بأن المصطفى
مولانا، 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 مولانا،
أتى سرى اليوم نعم المقتفى مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
صلى عليه الله ما عندها على نجم في السماء ودالا
مولانا، مولانا،
وكلهم إلى رآني أبرا
مولانا،
ويا بي وذاك حقا بشرى مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
حقق لي ولا لهم رجاء
مولانا،
البرايا وبقى
مولانا،
حقق لي ولا هم رجاء
مولانا،
رب البرايا وبقى ما قد جاء
مولانا،
وما وقع في قناكر
مولانا،
وسيلتي أتى بنائر مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah ya ce wai da ya je Sierra Leone an masa bisharori a cikinta da dama. Allah tabaraka ta'ala ya sa bayan Allah sun yi ru'uyoyi da yawa, wato a cikin tsari, har sai da ta kai rundunonin bakin cikin sai ce duk sun ɗaiɗaici. Akwai wani sharifi mutumin kirki mai tsoron Allah, shi da ya tashi ruya sai ya ga Shehu Tijani ne ya zo. Akwai wani tsoho shi kuma dattijo, shi kuma haske ya gani, haske ya cika duniya, ya zo yana taimakon halitta shi hasken. To da ya ga hasken yana taimakon halitta, ni kuma sai ya ganni a gefen hasken, kuma ƙiri-ƙiri ya ganni, alhali bai sanni ba.
Yana gani na a ƙasa zai ce wallahi kai na gani jiya. Bayan nan ina tsaye a gefen haske, sami a sautan sai ya ji wata murya. Ƙalali hasken yana cewa da ni, bika ya ƙumu dini haƙƙan ya wali.
Yes.
Da kai ne addinin Allah ke tsayawa da gaske ya kai waliyin Allah. Wa qad ra'a shabbun bi anna al-mustafa ata sara al-yawna wa ni'mal muktafa. Akwai wani saurayi shi kuma ya ga manzon Allah ya zo Sierra Leone yau da daddare, washe gari sai gani. Wa kulluhum hina ra'ani abbara ru'yahu bi wa zaka haqqan bushra. Saboda haka yanwa za mu dakata a nan saboda lokaci. A ƙarshe abinda za mu sanar da yanwa, Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda, wato ya ɗauki al'amarin almajiransa da girma ƙwarai, yana kula da almajiransa, yana yi musu nasiha a kodayaushe. In kana duba wasiƙunsa za ka riƙa gani akwai inda yake cewa wa inni sha'ani kama alimtum man arada an yakuna ma'i falyasluk fi hali falyasluk dariqi fil aqwali wal af'ali bi imtisali al awamir wa ijtinabi an nawahi fi az-zahir wal batin wat ta'addush wat tashawwuq ila al wusul ila mardati Allah wa rasuli. Wa amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min mukhalafati ash-shari'ati al-mutahharati الشريفة باقتحام المحرمات وترك المعمورات فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه. اللهم إني بريء إليك مما صنع هؤلاء. هل إن ديك فمن حضر معنا في كثير من الأوقات ينسى دعم الشهوات، فإن هنا شبانا سجارا كنسوا دعم الشهوات حتى إن منهم من ينسى زوجته ولا يأتيها إلا بالإذن والإكراه، هكذا تلامذتي والغير لا. Sannan yana cewa wala budda liman yuridu al-intifa'a bi hifzi ma yasduru an minna min al-wasaya nazman wa nasra. Duk mai neman amfanin mu dole ya dinga haddace maganganun mu wanda muka yi a waƙe da wanda muka yi a zube. To a nan in ka kalli wannan zaka gane ashe ana so almajiran shi su gyaru a dinga karanta maganar shi. Ba kawai mutum ya zo ya dinga faɗin kitabun ra'asi ba. Suwana suwana ba 'yan faila ba. Akwai ran da ne wani majalisi ya yi wa wasu ‘yan uwa nauyi, wani ne ya zo ya karanta Risalatul Muntaqim, da ya kare aka bani abin magana. Bayan na yi basmala, na yi hamdala, na yi salati, na yi gaisuwa, sai na ce malamin da ya karanta wasiƙar ya yi haƙuri, yana cikin waɗanda aka kora. Sai hankali ya tashi, wallahi sai hankali ya tashi. Haba malam, haba malam,